To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya mana jagora, ya rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Kuma kada mu manta muna cikin ashir na Zulhijja, yau kwana da ta tafi. To a cikin hadisi Makin Salam ya karantar da mu babu kwanakin da darajansu ta kai waɗannan kwanaki 10 gurin quality na aikin alkhairin da za ka yi. To ka bar maganin haka, kada ka fasa ta. Kada ka yanka ta ka ba wani ɓangare. Ma'ana kar ka ce to a yi azumi, wa ya faɗa? Wani zai ce akwai azumin kwanakin 10 nan. A'a, hasali ma in za ka yi azumi ma Asabar ba za ka yi ba. In za ka yi kwanakin 10 ne, amma Asabar yin azumi a Asabar haram ne. Mun ji wannan bayanin? Kowa da ra'ayin shi, amma mu wannan shine abin da muka fahimta. Ranar Asabar mu ko ranar Arafa ne, in dai Asabar ne mu ba za mu yi azumi ba. Ka san kowa da ra'ayin shi ai ko? Kai ma ka tafi kan ra'ayinka, mu mu tafi kan ra'ayinmu, kowa da ra'ayin shi. In ba ka da dalili ne za a zo a rikici, amma kana da dalili shikenan ai. Ban ce ka bi nawa ba, amma dai in kana da hujja kai ma ka bi abin da kake so ka bi. Mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka waɗannan kwanaki 10 jama'a, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi nafila, ka karanta alkur'ani, dukansu abin da ya sauwaka. In kai kana wani aiki ne wadda ba za ka iya zama ka zauna ka karanta alkur'ani ba, in ya gagara ko da alkur'ani ya ka saka a kunnen ka kaji, kar ka zauna haka. Mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka kamar yadda ayyukan alkhairi suna da falala, min babil mukhalafati kila ayyukan mummunan ayyuka ma a cikin wannan watan kila akwai matsala. Shine waɗanda suke jan mota, musamman masu jan napep. Ka shiga napep ka kunna waƙa, waɗannan kwanaki 10 nan kada ka yi, ka dan ji alkur'ani, tunda dai ba za ka iya karanta alkur'anin ba, ka saka wazi ko na Sheikh Ja'far, duk wanda kake abun nan zaka saurara dai ka ji shi. Mun ji wannan bayanin ba? To subhanakallahumma bihamdika ashhadu an